Da za a ce na kwatanta wannan zamanin da kalma ɗaya, zan kwatanta shi da hayaniya. Tabbas, hayaniya ta yi yawa, kowa na zance, da waɗanda suke da na faɗa har ma da waɗanda ba su da na faɗa. Kowa na zance, kowa na son mu bashi aron kunne. Abin da ke da muni ko ana ƙawata mugunta, ana tallar guba, kuma ana tallar kayan sheɗan da sunan Allah. Ga tambaya, wa za ka saurari, malumman ne ko celebrities ɗin social media? A cikin wannan bidiyo, yunkuri zan yi na jawo hankalinmu zuwa ga wasu illoli da matsaloli wanda hayaniyar zamani ta haifar mana a matsayinmu na daidaikun mutane har ma ga al'umma gaba ɗaya. Ba ga haka zan yi nuni zuwa ga wasu mutanen da kwata-kwata ma bai kamata mu ba su aron kunnuwanmu ba. Sa'an nan a ƙarshe zan yi muna ishara zuwa ga wasu mutanen da idan mun ba su aron kunne za mu iya cin amfani a nan duniyarmu har ma ga kiyamanmu. Amma a yanzu ga tambaya, wa za ka saurari? Salamu alaikum. Wasu makonnin da suka wuce na kasance a cikin mota da wani ɗan uwa. Muna hira muna tattaunawa. Wannan hirar tamu ta kai mu tattauna irin yadda malumma suka yi yawa a wannan zamanin. Ba matsala ba ne, yawan malumma alkhairi ne zuwa ga al'umma, magadan annabawa. Amma ga inda aka samu matsala. Idan masu hankali biyu suna magana a lokaci ɗaya, a wannan lokacin hayaniya suke haifarwa, mai sauraron su baya cin amfaninsu, sai dai ya shiga cikin rudani sakamakon hayaniyan da suka yi masa. Ta haka ba samun malumman ne matsala ba, hayaniyar zamanin ita ce matsala. Tattaunawar da ni da wannan bawan Allah muka yi, ta kai gabar da muka tattauna sabanin da ake samu a tsakankanin malummanmu a cikin wannan zamanin. Babu matsala, saɓani ba yau aka soma samun shi ba, abu ne da yake yana da dogon tarihi. Mun samu labarin cewa zamanin manzon Allah ma an samu saɓani, magabata na ƙwarai sun samu saɓani. Ta haka saɓani ba sabon abu ba ne. Ga abin da ya bambanta da wancan sabanin, samun social media. Ya bar wannan sabanin da ake yin a gaban kowa ake yi, daidaikun mutane waɗanda suka mallaki hankalinsu da waɗanda ma ba su mallaki hankalinsu ba, waɗanda suke fahimta da waɗanda ba su da fahimta, da musulman da kafuran, da mu'minan da kowan ma a gaban kowa ake yi. Wannan ya sa mun samu kanmu a cikin zamanin da sabanin nan da irin wannan hayaniyar ta haifar da rashin samun nutsuwa a cikin manyan malumman da suke wannan sabanin. Sabida ya muke ganin sabanin zamani? Sabani ne da wasu sashi na malumma suke yunkurin nuna rashin hankalin wasu sashi na malumma. Wasu malumman za su nuna cewa wasun ba su da hankali, suna da ƙarancin fahimta. Wani lokacin za su yi musu tuhuma cewa ma ba su da imani, har su nuna cewa ba su da isasshen ilimi. Sai ya bari mu mabiya 'yan ƙanana muna mamaki, har muna tunani, meye manufar wannan? Shin nema yake yi ya tozarta wannan malamin, ko nema yake yi ya nuna cewa wannan malamin bai isa ba don ya hasko kansa a matsayin wanda ya isa? Tattaunawar ni da wannan bawan Allah ta kai gabar da wannan mutumin har ce mun yake yi, gaba ɗaya yanzu ya soma rasa yardar shi a cikin malumma. Ya soma rasa wani malamin ma ne zai saurarawa. Ya soma rasa ina zai ba da aron kunnen shi domin ya ɗau karatu. Sabida wani lokacin sai su karantas da shi ya kiyaye asirin mutane, amma kurum sai ya same su akan social media suna tona asirin juna. Wani lokacin sai su yi mai wa'azi cewa ya kiyaye mutunci, amma sai ya gansu a social media suna zub da mutunci. Wannan ya sa ya kasa reconciling, ya kasa hada tsakanin waɗannan abubuwa guda biyun. Ta haka shi ya rasa wa ma zai saurarawa. Lalle ka san cewa wannan mummunar yanayi ne idan aka samu mutanen da za su kai mu zuwa ga Allah, su ne suke kai mu su baro, har ya bar mutane su rasa wa za su saurarawa. Lalle wannan yanayin ya munana. Wannan mutumin ba shi ne kawai wanda ke da wannan tunani ba. Mutane da yawa ne sau tari muke samu suna yin comment a ƙarƙashin comment section musamman na content ɗina. Suna nuna cewa a zamanin nan fa su kurum za su yi amfani da hankalinsu ne, ba su saurara wa wani malami sabida malumman fa suna disappointing su. Wannan ya munana sosai. Akwai commenting da wani bawan Allah ya yi recently a ƙarƙashin wani content ɗin da na yi, har yake nuna cewa shi a da can ba musulmi ba ne, tuba ya yi, kuma Allah ya taimaka masa, ya riƙe musuluncinsa tsawon lokaci.
Zamanin nan, irin saɓani da irin rashin jituwa da cin mutuncin da ake yi a tsakankanin malumma akan social media zamanin nan ya bari har ya soma mamaki ya aka yi wannan ke faruwa. Amma a ƙarshe yana gode da Allah cewa ya yi samu wata fahimta dangane da addini, ya bari yana iya riƙe musuluncin shi duk da samun waɗannan sabanin da ake yi. Koma bayan shi, akwai matasa da yawa da mutane da yawa wanda suka kafa movement daban-daban akan social media. Meye abin da suke talla? Suna tallar haushi da hushin da suke ji sakamakon irin waɗannan abubuwan da ke faruwa a bainar malumma. Suna ganin malumman sun yi disappointing ɗinsu, suna ganin malumman fa ba su kai su inda ya kamata su kai su ba. Ya bari yanzu suna son su yi dogaro ne kawai akan hankulansu da irin fahimtarsu na rayuwa. Wannan zai haifar da movement ɗin da idan ba mu sa hankali ba, babu wani malamin da zai iya tarewa, babu fatawa, babu wata fatawa ko wani bayanin da zai sa waɗannan su saurara mana. Muna creating wani generation wanda zai haifar da yanayin da babu Allah a ciki kuma babu tsoron Allah a ciki, balle a samu tausayin mutane da jin kan juna. Hayaniya idan an same shi a fannin malanta yana haifar da rashin imani da tausayi a tsakanin mutane. Me yasa? Sabida mutanen ne ba za su kawo jiki ba ballantana su saurara wa malumma in ya so su samu shiriya da karatun da suke buƙata ba. Wannan illar hayaniya kenan idan aka same ta a tsakankanin malumma. Amma koma bayan hayaniyan da ake samu a tsakankanin malumma, akan iya samun hayaniya a social media. Kowa na iya kafa kamara kamar yadda na kafa kamaran nan. Kowa idan ya kafa kamara, ya kafa microphone, zai iya yin zantuttuka. Gashi na kafa microphone ina zance, amma babbar tambaya ita ce, shin na cancanci ka saurare ni ko ban cancanci ka saurare ni ba? Wannan shi zai kai ni gaba na gaba wanda nake son na yi magana a kan mutanen da kwata-kwata ma bai kamata mu saurara musu ba, bai kamata mu ba su aron kunninmu ba. Gabanin na kai wannan gabar, ga abin da nake son ka fahimci. Kamar abinci, hankali yana samun abincin shi ne ta hanyar abin da yake sauraro. Abin da zai shiga cikin hankali shi zai nuna wani irin rayuwa, wani irin ƙarfi hankalin mutum zai samu. Kuma iya ƙarfin hankalinka, iya mahangarka a rayuwa, kuma iya mahangarka a rayuwa, iya tattakawarka da irin nasarar da za ka samu a cikin rayuwarka. Ka gan babu dama kenan a cikin rayuwar nan ka yi wasa da irin abin da zai shiga cikin hankalinka. Kamar yadda ba za ka ba kanka dama ka sha guba ba, saninka cewa idan ka sha guba za ta hallaka ka. Haka zalika, kwata-kwata kada ka ba kanka dama ka ciyar da kanka zantuttukan da kamar guba ne, za su lalata maka hankali, in ya so su kulle maka kai ka rasa ina za ka kama a rayuwa. Dole ya kamata ka san su waye ba za ka saurara musu ba. Ga mutanen da ba za ka saurara musu ba. Na farko, duk mutumin da zai kafa kamara ko zai kafa microphone ko zai hau kan mimbari ya yi maka wa'azi ko ya yi maka magana domin ya ziga ka, ya yi amfani da abin da kake ci a cikin zuciyarka na haushin wasu mutane ko na ƙiyayyar wasu mutane ko na kyashin wasu mutane, wannan mutum ba mutumin da ya kamata ka ba shi aron kunni ba ne. Mutane da yawa ne suke zantuttuka a wannan zamanin, suna ribatan abin da muke ji a cikin zukatanmu. Ga abin da ya kamata ka fahimci, duk mutumin da ke communication ya san wannan. Na farko, ana yi wa zukatanmu zance, na biyu ana yi ma hankulanmu zance. Idan mutum ya yi wa zuciyarka zance, wani lokacin yana amfani da emotion ka ne, abin da kake ci a wannan lokacin, sai ya mai wannan zance. Mutane da yawan da wani lokaci suke amfani da abin da muke ji, yanayinmu a lokacin da muke ji, suke yi mana zance domin su ziga mu. So tari mutane ne da suke ribatan abin da muke ji domin su cimma wata manufa tasu, ba mutanen kirki ba ne. Su ne mutanen da za su gan an karya maka zuciya, a maimakon su yi maka zancen da zai kawo hankalinka wurin neman mafita, sai su yi amfani da wannan karyar zuciyar su ziga ka, su bari ka ƙara jin ƙiyayya da mutumin da ya karya maka zuciyar, ba ma nan ba, su bari ka koma ma kin mutane duk gaba ɗaya. Zancen da nake yi, akwai movement daban-daban, ba na buga sunansu, suna kan TikTok, suna kan Facebook, wani lokacin suna kan YouTube. Babu abin da suka sa gaba suna yi sai dai irin ziga mutane. Amfani suke yi da haushin da mutane suke ji sakamakon wasu abubuwan da ya same su a rayuwa.
Suna amfani da abin da kake ji ne a zuciya, suna manipulate emotion ka ne. Duk mutumin da zai yi maka zance domin ya yi manipulating abin da kake ji, ya yi manipulating emotion ɗinka, ba mutumin da ya kamata ka saurari ba ne, sabida zai kara nuta da kai ne a cikin ruwan abin da ke damunka. Ba za ka taɓa samun mafita ba. Za ka ji yau da kullum haushin mutane kake ji, za ka ji yau da kullum kin mutane kake yi, za ka ji yau da kullum kamar kana buƙatar ka yi wani abin da zai nuna ka ji haushin wani. Kwata-kwata ba mutanen da ya kamata ka saurare su ba ne. Mutane za su iya ƙawata mummunar abu da tufafin aya ko tufafin hadisi. Dole ya kamata mutum ya sa hankali, sabida fa mai yi maka zance ya san da me yake zance. 'Yan siyasa so tari suna amfani da abin da muke ji a cikin zukatanmu domin su tura mu yin abin da suke son mu yi, suna manipulating mu ne. Ta haka, duk mutumin da zai yi maka zance domin ya yi manipulating abin da kake ji a cikin zuciya, kwata-kwata ba mutumin da ya kamata ka ci gaba da sauraron shi ba ne. Mai amfani da abin da kake ji a zuciya kamar shaiɗani yake, wanda yake yana amfani da abin da kake ji a zuciya. Kada ka manta, a lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam da Hauwa, ya sanya su a inda ya sanya su domin su mori rayuwarsu, babu abin da ya hana su, ya ba su komar, amma sai ya hana su abu ɗaya. Yana da ban mamaki yadda sau tari Allah ke hana mu abu ɗaya. Allah na iya ba mu komar amma sai ya hana mu abu ɗaya. Ba yau wannan abin ya soma ba, tun kan kakanmu Annabi Adam da Hauwa, haka abin ya soma, labarin Ubangiji ne, da ya ba su komar sai ya hana su abu ɗaya. Wannan shi ya sa wani lokacin kakan ga ka samu komar, amma sai ka dubi nan ka dubi can, sai ka gan ka rasa wani abu ɗaya. Wani lokacin kana ka samu wannan abu ɗayan a cikin dan uwarka, kakan iya samun wannan abu ɗayan a cikin wata ‘'yar uwarka, kakan iya samun wannan abu ɗayan a wani guri, amma ka rasa shi. Wannan shi yasa ake cewa mutum dan tara ne, haka Allah ya so, ya baka komai amma sai ya hana ka abu ɗaya. Ga illar, mutum idan ya rasa wannan abu ɗayan sai ya dinga ji kamar ya rasa komai. Wannan abu ɗayan da ya rasa sai ya dinga bibiyar wannan abu ɗaya ɗin. Kafin ya farga ya kasa morar duk abubuwan da Allah ya bashi, a ƙarshen lamari sai ya taɓe, kuma sai ya gan bai samu abu ɗayan ba, kuma da yawan abin da Allah ya bashi kuma sai ya rasa. Wannan kuskuren Annabi Adam da Hauwa kenan wanda yawancin mutanen zamani muna maimaitawa. Annabi Adam da Hauwa, icce ɗayan da Allah ya hana su, sun bibiyi wannan iccen, sakamakon haka sai suka rasa duk alkhairin da Allah ya ba su. Ni da kai sau tari muna wannan laifin, Allah ya ba mu komai sai ya hana mana abu ɗaya. Masoyin nan da Allah ya turo maka ya ba shi komai amma ya hana shi abu ɗaya. Masoyiyan nan da Allah ya baka ya ba ta komar amma sai ya hana ta abu ɗaya. Gangan jikin nan da Allah ya baka ya baka komar sai ya hana ka abu ɗaya. Wani lokacin karan hanci ya hana ka, wani lokacin ya hana ka ƙwayar ido, wani lokacin ya hana ka goshi ko kumatu, ya hana ka wani abu. Amma abu ɗayan nan mutum ba ya da zuciya wanda zai karɓi kaddarar Allah, sai ya bibiyi wannan abu ɗaya sai ya rasa komai. Ya aka yi Annabi Adam da Hauwa suka biye da maganan shaiɗani, suka je suka bibiyi wannan abu ɗayar suka rasa komai? Ga yanda Shaitani ya bijiro musu, wanda salon shi ne har wa yau yana amfani da shi. Ya yi amfani da abubuwa guda biyu wanda suke so a cikin zuciyarsu. Ya yi amfani da tsoron da suke ji na cewa an iya a wayi gari sun mutu ba su da abubuwa, abin da suke tare da shin bai dawwama ba. Tsoro. Sa'an nan na biyu sai ya yi amfani da kwaɗayinsu wurin neman su zamo wasu manyan mutane, su zamto mala'iku ko kuwa su ji tsoron rasa abin da suka samu. Ya yi amfani da abin da suke ji a cikin zukatansu wanda ba abu ne mai kyau ba. Kwaɗayi da yawa mummunar abu ne, sa'an nan tsoro da yawa mummunar abu ne. Abubuwa guda biyu kenan da Shaiɗani ya yi amfani da shi wurin yaudarar Annabi Adam da Hauwa domin su bi abu ɗayan da suka rasa wanda sakamakon shi suka rasa komai. Kaga salon Shaiɗani kenan, ya yi amfani da abin da kake ji a cikin zuciyarka don ya bar ka yi abin da bai dace ba. Wannan shi ya sa ya kamata ka fahimci cewa duk mutumin da zai yi amfani da mummunar abin da ke cikin zuciyarka, tabbas kamar Shaiɗani ne yake aiki. Zai yi amfani da abin da kake ji a cikin zuciyarka don ya bar ka yi aika-aika. Zai yi amfani da abin da ke cikin zuciyarka don ya bar ka ji kamar ba a yi maka adalci ba a rayuwa.
Za ka waye gari ka gan kamar babu abin da ka sani kamar alkhairin da Allah ya baka. Za ka waye gari ka buɗe ido ka gan kamar babu abin da ka sani kamar mutanen da kake so suke son ka a rayuwa. Wannan tsalon shaiɗani ne wanda mutane da yawa suna amfani da shi a kan social media. Mutane da yawa idan sun kafa kamara, salon shaiɗani suke yi. Suna amfani da kariyar zuciyar da aka yi maka ne, suna amfani da rashin daidan da aka yi maka ne, suna amfani da irin hawayen da aka bar ka zubar ne domin su kara durmuya ka, su bari ka ci gaba da jin wannan haushin. Kullum za ka ci gaba da yin rayuwanka ne a cikin abin da aka yi maka. Ba za su taɓa baka hannu domin su hasko maka hasken rayuwa ba, sai dai su dinga hasko maka muguntan da aka yi maka a rayuwa. Suna amfani da abin da kake ji. Yan social media na yi, wasu sashi na malumma na yi. Ta haka ba lalle ne ka san wa zai iya yi ba. Amma idan ka gane abin da kowa ke yi, za ka yi ka fahimci cewa wannan ba alkhairi na yake so ba, kurum yana son ya cimma wata manufa ne tasa. Sa'an nan mutane biyun da bai kamata ka ba su aron kunne ba, su ne mutanen da suke kawo maka zancen wasu mutanen. Ba su da wani magana sai maganan mutane. Ga illan da ke cikin wannan. So tari suna yi maka shuki a cikin zuciyarka dangane da wasu mutane. Idan mutum ba ya da zance sai zancen mutane, kuma ba wai ma ƙawata mutane yake yi ba, yana neman ya zai ƙarya wa'annan mutanen, ya zai nuna rashin daidan mutanen, ya zai bari ka ki wannan mutanen, ka sani wannan mutanen. Ba mutumin da ya kamata ka ba shi aron kunne ba ne. Mutum ne mai tsegumi, mutum ne mai ƙananan magana. Mutum ne da ba zai taɓa kara ka a rayuwa ba, sabida ƙananan mutane suke maganan mutane a yau da kullum. Abin da bai gano su ba dangane da wasu mutane, kullum shi za su hasko. Ba sa ganin kusakuransu, sai dai su gan kusakuran mutane. Idan za ka tattauna da su, kullum sai sun ɗauko maganganun mutane. Kwata-kwata kada ka ba su aron kunninka. Idan ka ci gaba da ba irin waɗannan mutanen aron kunninka, lalle za su jawo ka su kai ka yin abin da bai dace ba. Za su bari ka sani mutanen da bai kamata ka sane su ba. Za su bari ka ki mutanen da bai kamata ka ki su ba. Za su bari ka dinga jin haushin mutanen da bai kamata ka ji haushin su ba. Yana da ban mamaki, eh, yana da ban mamaki wani lokacin yanda mutane ke kin mu ta nesa, ba wai don wani abin da muka yi ba, sai don wani hiran da aka yi musu dangane da mu, wanda ba gaskiya ba ne, kurum an je an zayyana musu ne, sai suka ji haushin mu sakamakon hiran da aka yi bayan mu, wanda ba su ba mu daman wanke kawunan mu ko yin bayani ba. Ka gan hiran mutane ta nesa ya bari an ki wasu mutanen ba da hakkinsu ba. Duk mutumin da zai kawo maka hiran wani ba mutumin kirki ba ne. Idan mutumin kirki ne, ya tinkare shi ya yi masa nasihar idan har ya san wannan abun ba daidai ba ne. Idan ya faɗi masa, ya cika mutumin kirki. Amma idan bai faɗi masa ba, ya zo ni yana ɓata shi guna, lalle ba mutumin kirki ba ne. Ka yi hantara da irin waɗannan mutanen. Ba mutanen kirki ba ne, kuma ba mutane ne da ya kamata ka ba su aron kunninka ba. Suna da yawa. Ba lalle sai sun zo shagonka sun kawo maka zance ba. Idan ka hau kan social media, mutane na yin wannan. Yana daga cikin business ɗin da ke ci a kan social media shine gulma, shine yi da mutane, shine tattauna zancen mutane, shine karya mutane, tona asirin mutane, shine cin bayan mutane a kan social media. Business ne da yake yana ci. Idan na tattauna shi, idan na ci mutuncin shi, idan na nuna baya da imani, idan na nuna bai kai labari ba, idan na tozarta shi, na tona asirin shi akan social media, zan samu likes, zan samu followers, zan samu shares, zan samu mutane su bani aron hankali. Abin yana da cin rai, yana da ban tausayi. Irin yanda muke iya kashe awa 1, awa 2 muna sauraron mutane suna cin wa juna mutunci akan social media. Shin ya kai munzilin da za mu ba irin waɗannan mutane hankulanmu domin su dinga yi muna gulma? Kada ka ɗauka wai ko kurum so 'yan celebrities ɗin social media ke yi. Wasu malummanmu na yi. Wasu malummanmu suna yi akan social media. Idan sun hau mimbari, babu abin da suke yi sai dai su ɗauko zancen wani su ci mutuncinsa, su ɗauko zancen wani su tona masa asiri. Abin da ke faruwa ne sabida me? Business ne na social media. Attention economy, neman kama hankalin mutane a zamanin nan. Bincike ya nuna cewa gulmace-gulmace da fade-fade da irin wannan cin mutuncin yana daga cikin abubuwan da ke haɓaka followers ɗin mutane. Ta haka, idan kana neman abin da zai fi maka alkhairi, kada ka ba mutane masu gulma, masu fade-fade dangane da mutane aron kunninka. In kai haka, za ka tsira. Sai dai ga isharan da nake yi zuwa ga mutanen da idan mun ba su aron kunninmu za mu iya cin amfani duniyan nan har kiyama. Su ne wa? Su ne mutanen da suna tattauna ci gabanka, suna yi maka ishara zuwa ga abin da zai taimaka maka a rayuwa. Suna yi maka ishara zuwa ga farfadowa, Suna yi maka ishara zuwa ga nakasarka domin ka gyara su, ka inganta rayuwarka. In ya so ka samu rayuwa mai inganci. Su ne mutanen da ya kamata ka dinga saurara musu. Ya da ka iya gane su? Bai da wahala. Idan ka saurari mutumin da ya yi maka maganan da ya inganta rayuwarka, ba shi wani ya yi maka magana ba, za ka san shi. Wannan ba abu ne mai wahala ba, tare da cewa akwai hayaniya da yawa a cikin duniyar. Muna buƙatar mutanen da za su yi muna ishara, sabida mutum yana buƙatar mutum. Idan mutum ya kulle kansa baya sauraron mutane, lalle kam ka ga mutumin da zai sa kanshi a cikin kurkuku kuma zai yi rayuwa a cikin illusion da rudani. Dole ya kamata mu samu waɗanda za mu saurare su. Babbar matsalar shine samun wa za mu yadda da zancen shi. Ba lalle ne sai ka riki mutum ɗaya ba, amma ka riki ka'idodi. Ka'idodin nan su za su kai ka zuwa ga samun wa za ka saurari. Su za su kai ka zuwa ga rabuwa da abin da kwata-kwata ma bai kamata ka saurari ba a cikin rayuwarka. Idan mun yi haka, Allah zai taimaka mana mu samu irin ingancin rayuwar da muke so domin mu kai labari, mu kiyaye kawunanmu da haukar zamani wanda ta sa mutane cikin rudani da confusion. Duk inda kake, ina yi maka fatar alkhairi. Allah ya sa ka samu abin da kake so, ka samu shiriya a cikin zamanin nan da gobara ta yi yawa da ƙura. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.